من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka don ci gaba da tafsirin ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta littafinsa ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara shi daidai, kuma Allah ta'ala ya taimake mu ayyukanmu ya dace da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake karɓan addu'o'insu, ake yafe musu, ake gafarta musu, ake biyan su da gidan aljanna a cikin wannan wata mai albarka. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da aiki da sunayensa masu girma na Alhayyu Alƙayyum da ya haɗa fuskokinmu da na iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu a gidan aljanna gobe kiyama gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan annoba da ake ciki ta jarrabawa, Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki ya sauwaƙa mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshenta, ya dawo mana da cikakken aminci don ci gaba da harkokinmu na addini da kuma na rayuwa da muke yau da kullum ba tare da samun wani shamaki ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana kyawawan addu'o'inmu. Kamar yadda aka saba, za mu fara da tambayoyi. Waɗanda suka rasu a dalilin annoba, Allah ya ji kansu, ya sa sun yi shahada ne. Waɗanda suka kamu da ita, Allah ta'ala ya ba su waraka. Waɗanda suke da lafiya da waɗanda suke kamu da ita ma duka, Allah ya sa ta zama rahama zuwa gare mu dukkaninmu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Malam, Allah ya ji kan iyaye, amin ya hayyu ya qayyum. Don Allah malam, menene hukuncin kan siffa da adadin shan nono da ke haramtar da aure da malam ya yi bayani a tafsiri na jiya? Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, amin. To, ai jiya na yi magana cewa na farko siffa da musamman adadi na yi magana a kansa cewa khamsu raba'at ma'alumat, shan nono guda biyar waɗanda suke sanannu da za a iya irga su kuma a ƙoshi su suke haramtarwa, shine sharaɗin na farko kamar yadda ya zo a hadisin Muslim, hadisi na 1452. Na biyu kuma ƙari akan sharaɗi na biyu da ke haramtarwa shine mutum ya sha a lokacin da yake cikin shekara 2 ko abin da ya kama da haka, wato daga haihuwansa zuwa wata 24 a irge na shekarar musulunci daga Almuharram zuwa Zulhijja. Dogaro da hadisi riwaya na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadisi na 1152, da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce illa ma fataqal am'a.
Fi thadi wa kana qabla al-fitam. Shan nonon da ke haramtarwa din shine wanda ya ƙosar da ciki ko ya cika hanji, wato yaro ya sha ya ƙoshi kuma ya zama qabla al-fitam, gabanin a yaye shi. Kula da tafsirin ayoyin da muka yi magana a kai a darasi na jiya da kuma 'yar uwarta ta cikin Luqman aya ta 14, za mu fahimci cewa ai shekara 2 ne ake shayar da yaro liman arada an yutimma rada'a, ga wanda ke bukatan cikawa kamar yadda muka yi magana jiya. So da aka yi kasance a cikin shekara 2. Idan yaron ya sha nono bayan ya kai shekara 4 kawai aka ba shi nono ya sha na wata mace, bai haramtarwa. Bi ma'ana ya zama dai gabanin a yaye shi ko shekara 2, duk wanda ya riga isowa sai a aiki da shi. Na uku, magana akan siffa din, wanda ina ga jiya siffa ɗin ita ce ban yi magana akai ba kwata-kwata. A ka'idan siffa din shine a ba wa yaro nonon mace kama ya riƙa tsotsa da kansa, ayyum suka tifulu asadiya, ya kama yana sha yana sha, ba a ƙwace ba, shi da kansa ya gama ya ji ya ƙoshi sai ya sake ci gaba da wasansa ko ya ɗauki hankalinsa wani wuri ba tare da an sa shi ba. In kwacewa aka yana sha sai aka ƙwace, to ba a irga wannan a matsayin sha ɗaya. Sha da ake yi sai ya kama nonon ya sha sha da ƙashin kansa sai ya bari kamar yadda suka saba, yana kallon wani abu ko yana wasa, kuma iya da ikon ya dawo bai dawo ba, wanda yake bayyana mana cewa ya ƙoshi. To sai a ce an samu ɗaya. Sai ya ƙara sha na biyu, shi da kansa sai ya bar nonon ba a tsaye da shi ba, sai a ce an samu biyu. In yana sha sai aka yanke, a magana mafi inganci wannan ba a irgawa da shi, sai dai shi da kansa ya kama ya sha ya bari. A hakan aka samu mafi kankanta guda biyar, to wannan ta zama uwa gare shi a ɓangaren shayarwa, kuma ita haramun ne ya aure ta ko kuma ya auri 'ya'yanta, saboda 'ya'yanta sun zama akhawat nasa minar rada'a, kamar yadda yake a cikin suratul Nisa aya ta 23. So a nan sai ya zama sun zama 'yan uwa. So wannan shine siffa, ya kama ya sha da kansa ya bari. Wallahu ta'ala a'lam. Malam, tambaya ta ta gaba shine, tambaya ta ta gaba shine, idan har ana kokwanton ya sha ya ƙoshi kuma shan ya kai biyar ko bai kai ba, kokwanto ya shiga ciki, yaya hukuncin yake? To me yasa za a yi kokwanto? Shi addini yana so kowane abu a kula da shi, saboda mai tun da shan nono iya da asali sai a irga a kula da shi. In kuma an samu wani abu na kokwanton ya shiga cikin hakika da ba yadda aka iya, Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi cikin Al-Mughni a cikin juz'i na 11 namba na 312 yana cewa idza waqa'a shakku fi wujudin rada'a aw fi adadihi fa huna yutawaqqaf wa yu'mal bil yaqin. Idan aka samu kokwanto akan shin ya sha nonon wacce ko bai sha ba, ana kokwanto. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ko ana kokwanton adadin shin huɗu ne ko biyar ne ko ma uku ne, kai ni ina ga bai wuce biyu ba, ana ta kokwanto an gagara rinjayar da kokwanton. In akwai wanda ya fi ƙarfi cewa a'a ya kai biyar, sai a rinjayar da biyar din. Amma in kokwanton ya zama babu wani ɓangaren da ya fi ƙarfi, a cikin littafinsa yake cewa abin da ya dace a yi sai a aiki da yaƙini. Shine sai a ce yanzu to bata haramta gare shi ba, 'ya'yan ba su haramta ba. Me dalili? Ya ce sai aiki da ƙa'ida ta usulul fiqi ko alqawaid alfiqhiyya cewa al-yaqinu la yazulu bishak. Shi yaqini baya gushewa da kokonto. Menene yaqini? Yaqini ba ita ce mama da ta haife shi ba. So kaga al'asulu akwai uwarsa. Ita wannan zato ake, shin ya sha nonanta ya kai biyar ko bai sha ba? In ya kai biyar din da kansa yake sakewa ya koshi ko bai koshi ba? To a nan ba za a haramtar da auren 'ya'yanta gare shi ba. Saboda mai? Saboda yanzu kokonto ya shiga ciki. Saboda mai? Al'asulu shine yaqini, shine asalin. To yanzu ba za a ajiye yaqini a ɗauko shakku ba. Misali, mutum ya kokonto, ya tabbatar da yayi alwala, ga inda ya tsuguna yayi alwala ruwan na jike, sai yana kokonton bayan yayi alwala ta warware ko bata warware ba, kai ta warware ko bata warware ba. To a yanzu sai a ce me? Sai a ce alwalarsa tana nan. Saboda me? Saboda yin alwalan yaƙini ne, ga inda ya tsuguna yayi ruwan bai bushe ba. Warware wanda kuma kokonto ne, ba za ka ajiye yaƙinin alwala da aka yi dan kana kokonton warwarewa ba, sai a ce tana nan. Shi yasa ka'ida ce duk abin da yake na kokonto ba a gusar da shi, na yaƙini ba a kusar da shi da kokonto. Mutum ne kana ganin sa yayi alwala, kuma ya ganka ya ce assalamu alaikum, la ilaha illallah, baka da ikon ka fitar da shi a musulunci saboda shakku, sai da yaƙini. Saboda me? Saboda al'asulu din shine imaninsa da Allah. So wannan ka'ida ce muhimmiya cewa al-yaqin la yazulu bi shakk.
Duk abu ne yaƙini ba a kore shi da mai da kokonto, sai dai yaƙini ya kori yaƙini, amma kokonto baya koran yaƙini. So kula ga wannan sai ce ka'ida za a kaddara da cewa me da cewa bata haramta gare shi ba. Mai ƙarin bayani ya duba cikin Almughni din, juz'i na 11, namba na 312, magana yayi ta gamsasshiya akai. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Don Allah malam, a taimake ni da addu'ar neman buɗi a kasuwanci na da zan riƙa yi, arziki na ya ƙaru. To dan uwa, wannan tambaya ce muhimmiya, arziki ya ƙaru. Amma abin da za ka gane fa, arziki ba shine kawai kuɗi ba. Shi kuɗi sunansa almal ko annuqud. In an ce arziki, musulunci arziki ne, lafiya arziki ne, ƴaƴan da Allah ya baka arziki ne, mota ma ta zo buge ka ka tsira ka sha da kira arziki ne. Me za Bahaushe yake cewa ai kai wani ya yi arziki? Shine wata fitina ta tunkare ka, Allah ya kuɓutar da kai. So zaka in ka ce arziki, to wannan bai takaita akan kuɗi ko kasuwanci ba. Ƴaƴanka, dukiyarka, addininka, imaninka, lafiyarka, duka arziki ne. So zaka akwai bambanci tsakanin kuɗi da arziki. Mafhum? Tayyib. Na biyu, gaskiyar magana ban riski wata addu'a guda ɗaya da annabi ya ce gashi mai kasuwanci kawai ya karanta ta ba, cewa ita ake karantawa. Sai dai general addu'a wacce da ke gamammiya da ta zo cikin Sahihu Ibn Majah, hadithi na 66, da annabi tsira da aminci sabbata a gare ke karanta da mu addu'a Allahumma inni as'aluka rizqan tayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Wannan ita ce addu'ar da na ga arziki ya fito a ciki da aka karanta, shine Allahumma ya Allah, inni as'aluka, ni ina roƙonka, rizqan tayyiba, arziki mai daɗi, wa ilman nafi'an, da ilimi mai amfani, wa amalan mutaqabbala, da kuma aikin da yake karɓaɓɓe a wurinka subhanahu wa ta'ala. So wannan shine abin da na tabbatar da na gani ya tabbata a sunna kuma hadisi ingantacce. So ina baka shawarin yawan karanta wannan Allahumma inni as'aluka rizqan tayyiban wa ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala. Kuma lokacin karantawa mun ce rizqan tayyiban, ka tuna bai takaita akan kuɗi kadai ba. Iyalanka rizqan tayyiban ne, lafiyarka rizqan tayyiban ne in ka bauta wa Allah da ita. Duk wani abin da Allah ya baka na imanin ka rizqan tayyiban ne. So da sai ka ɗauki ma'ana ce gamammiya. Kuma babu laifi ka duba lokutan da ake karɓan addu'a ka roki Allah ta'ala ko da harshen Larabci ko da harshen da ya sawwaka, saboda wani lokaci dacewa da lokacin karɓan addu'a da kuma ikhlasi da tsarkake Allah da ke zuciyarka ke sa addu'a ta yi tasiri. Kana iya roƙon Allah ta'ala Allahumma barik li fi tijarati, Allahumma barik li fi tijarati, Allah ka sanya mun albarka a cikin kasuwanci na. Wannan zai taimake ka. Ko ka riƙa Allahumma waffiqni fi tijarati wa barik li fiha, Allah ta'ala ka datar da ni a kasuwanci na, ka sanya mun albarka a ciki. Wannan na da matuƙar muhimmanci. Kuma abubuwa biyu da zan ƙara baka shawari akai kololuwa shine alaƙar ka tsakaninka da Allah ta fi komai muhimmanci wajen dacewanka da duk abin da kake nema. In a ilimi ne kake so ka samu ilimi, wallahi ba abin da ke da muhimmanci kamar taqwallah. In arzikin kake nema ko kuɗi, wallahi ba abin da ya kai taqwallah. Shi yasa arzikin Allah ta'ala ya kira shi a Qur'ani ya gwama shi da taqwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Wannan cikin Suratul Talaq, ɓangaren aya ta 2 da kuma aya ta 3 gaba ɗayanta. Allah ta'ala ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya taqawa, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai sa masa mafita a duk damuwar da ta tunkare shi, zai samu mafita. Kuma wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah zai bashi arziki ta inda ma baya zato. Duk inda baya zato Allah zai bashi arziki. Kaga kenan tunda an ce ta inda baka zato za a azurta ka, to ashe wurin da kake zato da wannan ba bukatan ma sai an faɗa. Wannan balagar Qur'ani ne, tunda arzikin zai zo ta inda baka zato, to wanda kake zato kuma wannan insha Allah ta'ala tahsilul hasil ne, kawai abu ne da ya riga ya auku. So da haka ban ga abin da ya kai taqwallah, cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah a wajen neman arziki ko a wajen neman ilimi da ya kai wallahi takawa ba. Shine takawa, ka bi Allah sau da kafa cikin duk abin da ya ce a yi, ka tabbatar kana ƙoƙari, yau ɗinka ya fi jiyanka, gobe ya fi yau ɗinka.
Wajen sabon Allah, ka zauna ka irga zunubanka, in sun kai 100 kake yi, ka riƙa rage su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ka tabbatar da a yau ɗinka ka fi takaita zunubi akan jiya, gobenka ka fi takaita zunubi akan yau. Sannan bin Allahnka na yau ya fi na jiya, kuma bin Allahnka na gobe ya fi na yau. Idan kana wannan, insha Allah ta'ala, Allah zai taimake ka. Na ƙarshe kuma, ga duk kasuwancin da ake so a yi nasara, sai an guji riba a cikinsa. Wannan shi ma muhimmin al'amari ne. Duk wanda yake kasuwa yake so Allah ta'ala ya albarkaci kasuwancinsa, dole ya guji riba a cikin kasuwancin da yake. Idan ya guji riba, insha Allah ta'ala, Allah ta'ala zai taimake shi akan wannan kasuwanci nasa. In ba mu manta ba, akwai hadisi da dama da suke karantar da mu gusantar riba. Akwai ayoyi da yawa da suke hana mu, ga su a Bakara, ga su a cikin Ali Imrana, duka suna hana mu akan me? Akan riba, cewa mu nisance ta. A cikin hadisai, ga hadisin Sahihul Jami, hadisi na 3542 da Annabi tsira da aminci su tabbata gare yake cewa: "Ar-riba wa in kathura fa inna akibatahu ila qullin." An riba duk yadda ta yi yawa, ka tara dukiya, jari yayi yawa, in dai dukiyar riba ne a shagon ko a kasuwar ko a akawun ɗin, Annabi ya ce wallahi ƙarshen ta shine karewa da kuma kaskanci. In dai riba ne, Annabi ya ce a kula da ƙarshen ta, ba farkon ba, ƙarshen. So sai ka kiyaye, ka tabbatar da cewa ba ka nisanci riba duk ƙoƙarin da za ka riƙa yi, kuma kana yawan sadaka a cikin ribarka. Sadaka tana tunkuɗa bala'i da sharri, kuma tana taimaka mana insha Allah ta'ala wajen yawan yawan samun arziki. Allah ta'ala ya taimake mu. Aran ma, bismillah, yau za mu tashi akan darasi na 17 ko a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1400 insha Allah ta'ala da 41. Jiya mun fara karatu a cikin aya ta 200 da nawa? 233 ko? Aya ta 233 insha Allah, haka ne. Mun ɗan yi magana kaɗan akan ta muka tsaya, ko da yake karatun duka akan nata ne. Sai dai ba mu kammala ta ba. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu ikon kammala ta inda lokaci mu shiga ta gaba da ita kenan akan ta gaba. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. والله بما تعملون خبير.
Jazakumullahu khaira. Wal walidat, iyaye mata, yurdi'ina, suna shayar da auladahunna, 'ya'yansu maza da mata, haulaini, shekara 2, kamilaini, cikakku, liman arada, ga wanda yake nufin an yutimma rada'a, ya cika shayarwa. Wa alal mauludi la, ga wanda aka haifa masa ɗa, shine uba kuma mijin mai haihuwa, rizquhunna, Haƙƙi ne ya azurta su, su iyaye mata ɗin, da abin da suke buƙata na ci da sha da makamantansu, wa kiswatuhunna, da tufatar da su, bil ma'arufi, da kyautatawa. La tukallafu nafsun, ba a ɗora wa rai, illa wus'aha, sai abin da ran za ta iya. La tudarra walidatun bi waladiha, kada a cutar da uwa da ɗanta, wala mauludun lahu bi waladi, kuma kada a cutar da wanda aka haifa masa ɗa akan ɗansa. Wa alal warithi mithlu zalika, waɗannan haƙƙoƙi sun hau kan wali, wakilin waliyi ko waliyin waliyi. Fa in arada fisalan, idan uwa da uba suna nufin yaya ɗansu, an taradin minhuma, ba makawa ya kasance sai an samu yarjejeniya tsakaninsu, wa tashawurin, da kuma shawari, to fala junaha alaihima, babu laifi a kansu a wannan lokaci. Wa in aradtum, idan sun yi niyya, an tastardi'u auladakum, wa in aradtum, in kun yi niyyan, an tastardi'u auladakum, ku shayar da 'ya'yanku ta hannun wata mace ba uwar ba, fala junaha alaikum, babu laifi gare ku, idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, in har kun riga kun ba su abin da kuka yi yarjejeniya da kyautatawa. Wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah, wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, bima ta'maluna, bisa ga abin da kuke aikatawa, basirun, mai gani ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon aikata alkhairi. Jiya mun fara magana akan ayan nan muka tsaya, wanda ko rabinta ba mu samu iko ba. Yau muna fatan Allah ta'ala ya taimaka mana mu gaggauta mu kammala ta. Walwalidat, zan yi waiwaye kaɗan in wuce. Walwalidat, iyaye mata, mubtada a khabar ɗin sai a ce almurdi'at, wanda suke masu shayarwa, yurdi'ina, suna shayar da 'ya'yansu guda nawa? 'Ya'yansu aulada kunna, 'ya'yan da suka haifa. 'Ya'yan da suka haifa ya shafi maza da mata, kamar yadda jiya aran ya kawo aya ta yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu haddil unthayaini, Nisa'i aya ta 11. Kaga maza da mata sun shiga ciki. Yurdi'ina, ana shayar da su, haulaini, shekara 2, kamilaini, wanda suke cikakku. Haulaini shine amaini. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini, kamar yadda yake a Luqman aya ta 14. Kamilaini, cikakku, liman arada, ga wanda yake nufin ayyutin mai cika arraba'a, shayarwa. Ashe cikan shayarwa shine yaro ya sha nono na wata 24, musamman idan ma a ce dan wata 6 aka haifa. In ya sha wata 24, ga wata 6 da ya a ciki, wata 30, shine tafsirin wa wasainal insana biwalidayhi husna ihsana, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara hatta idza balagha ashuddahu wa balaga 40 sanatan, cikin Suratul Ahqaf ayata 15. To kaga a nan an samu 30. In kuma ya zama nonon da ya sha wata 9 aka haife shi, to ko da nonon wata 21 sha, an samu wata 30, ba a yi laifi ba. Amma ko da shi akwai buƙata aka shayar da shi na wata 24, a nan ba laifi ba ne, ya yi daidai da ƙur'ani, ya shiga cikin haulai ne kamilai ne. Don mafiya yawa cikin da ake haifa yawanci ko dan wata 6 ne wanda yake da sati 25 plus 2 days, shine 25 weeks plus 2 days, ya ba da 177 days, ko kuma ya kai dan wata 9 da yake kwana 266 ko abin da ya kama da wannan, tsakanin wannan plus minus few days. To wannan su ne ake samu an haife su. Mafhum? Tayyib. Don haka liman arada ayyutin rada'a, ga wanda yake so ya cika shayarwa, wa alal mauludi la, ga wanda aka haifa masa da, shine uba, rizquhunna, arzikinsu. Wannan na daga cikin ayar da Imamu Malik rahimahullah, Malik bin Anas, ya ɗauka na cewa idan mutum ya auri mace, in a gidansu ta saba da jin daɗi, to wajibi ne in ta zo ya kwatanta ba ta abin da take samu a gida. Sai ya ce rizquhunna kina ce ana duba irin arzikin da ta saba. Malamai suka ce to babu laifi a duba irin arzikin da ta saba da kuma arzikin miji. Me dalili? In wannan ya ce rizquhunna, to kuma idan ka koma Suratul Talaq aya ta 7, ai an ce liyunfiqu du sa'atin min sa'ati. So da haka kenan ana kula da arzikinsa shi miji da kuma arzikin iyayenta, abin da ta saba da shi, sai ka yi ƙoƙari ka ga yaya za a yi ya zama dai in ba ta samu ƙari ba, za ta samu ragi ba. In an samu jarrabawa kuma ragi ya dan shiga, to kadi gap din yayi yawa. Wa kiswatuhunna, da kuma tufatar da su, bil ma'arufi, da abin da aka saba a urfi.
Na al'ada cewa haka ake a shayar da su a tufatar. Ƙarƙashin wannan aya muka yi magana cewa ya tabbata a sunna ana iya ba wa mata allowances na shayarwa, dan allowances ɗin lemo, dan allowances da za a riƙa, dan allowance na lemo, dan allowance na ayaba, na kabeji, allowance na ƙara calories a jikinta, allowance na protein. Saboda in mace ta haihu tana da buƙatuwa ga waɗannan, tana da buƙatan protein. Aka ce akwai buƙatan akalla kullum 25 gram ƙarin akan abin da ta saba ci yau da kullum. Kaga kenan in ta haihu da haka akwai buƙatan ƙarin kyautata fiye da yadda ta saba, don a nan buƙatuwar ta ƙaru. A wajen calories ana buƙatan wajen 450 zuwa 500 every day ƙarin da take buƙata. Kaga dole sai an kyautata mata. A wajen duk waɗannan abubuwan da ka sani tana da buƙatuwa ga shirya ta ce a bata. So da haka sai ka yi ƙoƙari ka samu wani ɗan allowance, ɗan wani taimako da za ka riƙa yi duk wata ka ajiye mata a ne gwargwadon arzikinka. Duk ya shiga cikin liyun fi zo sa'atin min sa'ati. Wani arzikin san ya ba da 3,000 a wata ya yi ƙoƙari, wani ya ba da 30,000 ya yi ƙoƙari, wani 100,000 ne, wani ma abin da ake so ya bayar kada ya gaza miliyan 1 saboda shi babban mai kuɗi ne. Wani ma in ya ba da miliyan 10 a wata wallahi ba wani ƙoƙari ya yi ba, dan akwai wanda Allah ya ba su arziki. To kowa sai duba gwargwadon samunsa, ba sai ka je kana musu da ita tana duba alert ɗin bankinka ba. A'a, ba sai an yi musu ba, ka tabbatar a matsayinka menene idan ka yi ka kyautata, sai ka bata gwargwadon wannan abin da Allah ya baka. Ba a ce wai ka'ida ga kuɗin ba, kowa zai duba me zai iya ne. Kuma a nan babu laifi idan aka ba da arrears, in an riga an wuce za ka iya ɗan disposing abin da ka kashe kuɗi ka baka don ko wani abu ya faru baka da shi, daga baya sai Allah ya buɗa maka, sai ka zo ka ajiye ta ka ce wance sannu baban wani, to lokaci kaza gaskiya ban samu na miki ba, yanzu wata 7 kuma wallahi Allah ya bani wani abu mai ɗan kauri, nawa ne lissafin wata 7 sai a biya. In aka yi sa'a ɗan ma har ya haddace Qur'ani ya girma, in ka bata ai za ta ji daɗi, ka ce lokaci kaza ba ni da shi, amma yanzu gashi Allah ya ba mu ɗa da yake karatu yana jami'a kuma mahaddacin Qur'ani, to nawa ya dace in baki? To kaga in ka ɗan samu sai ka bata. Duka ya shiga cikin me shine kyautata musu. Wani lokacin baka da hali, in ka samu sai ka zo ka bayar. Shi addini mu kiyaye fa, in fa aka ce ka ciyar, kar ka tsaya kana raki kana complain da ni ba ni da shi. Wallahi alazim riƙe iyalai da muke ba wayen mu ba ne, taimakon Allah ne. Ba mutumin da ya isa riƙe gidansa da wayansa sai dai da taimakon Allah. To ka tuna fa cewa ciyar wanda kake shi yake ƙara maka albarka. Duk lokacin da ka ciyar to Allah zai ƙara maka, dan mala'iku suna addu'a ƙara ne. Allahumma ati munfiqan khalafan wa ati mumsikan talafan. Wannan hadisi ne a Bukhari da Muslim. Muslim ya kashi hadisi na 1010 cewa mala'iku duk gari idan ya waye mala'iku suna saukowa su guda biyu. Ɗaya sai ce ya Allah duk wanda ke ciyarwa Allah ka ƙara masa buɗi. Ɗayan sai ce duk wanda ya matsa bakin aljihunsa Allah ta'ala shi ma ka matse ka hana shi. So haka duk lokacin da kake kyautata musu shine kuma Allah ta'ala zai ƙara buɗa maka. Sunnar Allah ce, mai bayarwa baya rasawa. Ba mutumin da a yau wai ciyarwa ta sa ya talauce. Aruni bakhilan ala umran bi bukhlihi wa hatu kariman mata min kathratil bazl. Ai ba a taba samun mutumin da yake mai kyauta da kyauta ta kashe shi ba. Sannan ba a taba samun marowaci da ya tsawon kwana a duniya saboda rowa ba. Ita kyautan karawa take yi, ciyarwan karawa yake ba ragawa yake yi ba. Iyayenmu da kakanninmu sun fi mu ciyarwa, sun fi mu taimako. Za ka ga mutum a ƙofar gida yana kwance, ka je ka faɗa a gida ba a san waye ba ne, a buɗe akwashi a ɗauko maratu a zuba miya a ce ka kai masa. Allah ya taimake su, mafiya yawa su mutu ba san cutar ulcer ba. Yanzu ga rowar ga cutar ulcer, an ka tara mutane 10, biyar ko shida na da ita. Wani ma baya azumi dan ita, ga tsabar rowa kuma bai samu lafiya ba, kuma rowar ba ta sa kuma ya magance ulcer ba. Ba kuma ina cewa duk mai ulcer marowaci ba ne, sai a kiyaye. Na'am. Don haka Allah ta'ala ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha. La tukallafu, kalmar tukallafu fi'ili ne mudari'i mabniyun lil majhul. Ba a ɗora wa rai illa wus'aha, sai abin da za ta iya. Kalmar taklif shine al-ilzam bima yashqu ala al-insan, ɗora abin da zai takura mutum. Sai Allah ya ce la tukallafu, kaga ba a ɗora wa rai, amma a nan ba a kira waye ba ya ɗorawa ba. Arama za ka iya nemo mana aya?
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Wannan ita ce aya ta ƙarshe a cikin Suratul Baqara, ko kuma mu ce aya ta 286. Muhallu shahid shine la yukallifu Allahu nafsan. Kaga a nan an ce ba a ɗora wa rai. A ƙarshen Baƙara aya ta 286 Allah ya ce Allah ne bai ɗorawa. A shikenan kaga shi Allah a cikin shari'arsa da hukunce-hukuncensa suna da sauƙi, babu takurawa. Shi yasa duk musulunci babu wata shari'a ɗaya ta Allah da aka yi don a takura wani. Kuma duk mai imani babu wata dokar Allah da take da wahala kabita. Don mai dalili? Addinin iya da sauƙi. Allah ta'ala bai sanya wata doka a cikin addini mai tsanani ba. Allah ta'ala ya sauwaƙe mana wannan tafarki, shine millata abikum Ibrahim. Hanya ce mai sauƙi a cikin addinin Allah, babu alharaj. Duk abin da yake na alharaj Allah ta'ala bai sanya shi a cikin musulunci ba. Ya zaɓi addini, ya karantar da mu, ya umurce mu, ya zaɓa mana, kuma bai sanya mana kunci ko takura a cikinsa ba.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Wai harka da ɗan gari a Ƙur'ani kenan. Ni magana nake kawai na ɗan kawar da kaina haka aran masu ya kinkimo mun aya. Allah ya saka da alkhairi, ai ba laifi aka yi ba, yabo ne aka yi. Wannan ita ma ayar ƙarshe kenan a cikin Suratul Hajji kenan, aya ta 78 da Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi. Ku taimaki Allah ƙoƙarin yadda za ku iya. Huwa jitabakum, Allah zaɓen ku kuka zama musulmi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah ya ce bai sanya muku kunci a addinin musulunci ba. Wallahi babu takura. Shi ne fa la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kuma la tukallafu nafsun illa wus'aha. Babu kunci. Ka duba mai sauƙi sallah fa, in ba za ka iya tsaye ba sai ka zauna, in a zauna ba sai ka kwanta. Azumin ba za ka iya ba ka ciyar, in ciyarwa babu hali an sauwaƙe maka. In ciwo ne na takaitaccen lokaci ka ajiye, daga baya ka zaɓi kwanakin da kake so lokacin sanyi da ba za ka wahala ba sai ka raba su. Aikin hajji yana zama wajibi ne ga wanda ke da hali da lafiyar yi, in babu hanya ma ya faɗi a kanka. Ka duba rukunan musulunci ne gaba ɗayansu. In banda kalmar shahada wanne ne aka sauwaƙe maka? Kalmar shahada Allah ne, idan ka ga mutuwa ka ɓoye ta don ka kuɓutar da kanka kana da imani a wurin Allah ba da kai ba. Me dalili? Saboda sauƙin addini babu wahala a cikinsa. Shine la yukallifu Allahu, shine tafsirin la tukallafu nafsun illa wus'aha, sai abin da ran za ta iya. Menene abin da rai za ta iya? Shine iya gwargwadon abin da Allah ta'ala ya ba wa rai. Duk abin da Allah ya baka to za ka iya. In aka bani naira 100,000 sai aka ce in taimaki addini 10,000, ai abin da Allah ya bani ya san zan iya ne. In shekarunka suka kai 15 aka ce kai azumin Ramadana, ya Allah ya san za ka iya ne. Da kake tsumman goyo ba a ce kai azumin ba. In an ce ka je aikin hajji an san za ka iya ne. Me dalili? Saboda akwai sharaɗi na dukiya da lafiya da kuma amincin hanya. Shine asalin ma'anan wus'aha, sai iya abin da Allah ya baka ne yake hawa kanka. In kana da dukiya ta shekara akwai zakka, in kana da ita ba shekara ba babu zakka, in ta shekara ba ta kai nisabi ba babu zakka. Saboda me? Sai iya abin da Allah ta'ala ya baka.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Wannan ƙarshen aya ta 7 kenan cikin Suratul Talaq. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai dora wa rai sai abin da ya bata. Kaga idan ya baka kuɗin ya shekara sai ya ce cire zakka. In ya baka dukiya ta isa sai ya ce je ka aikin haji. Idan ya halicce ka aka haife ka shekarunka suka kai sai a wajabta maka sallah. In ba su kai ba a wajabtawa.
In shekarun ka suka kai azumi, sai a wajabta maka. In bai kai ba a yi. In ba ka da lafiya, sai a sauke maka na wani lokaci. In jinya ce ta ɗauki lokaci kuma, sai a ce ka ciyar. In ciyarwan babu hali, Allah ya sauwaƙe maka. Shine Allah bai ɗora maka abin da bai baka ba. Ba wani abin da yake kanka da Allah ya ɗora maka wanda baka da shi. Mafhum? Tayyib. Don haka addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. In muka ɗauke shi da sauƙi, mun huta. Annabi sallallahu alaihi ke cewa addini yusrun wa lan yushadda ad-din ahadun illa ghalabahu, fasaddidu wa qaribu wa abshiru. Hadisi ne Bukhari da Muslim. Bukhari ya kashi hadisi na 39. Addinin nan mai sauƙi ne. Ba wanda zai takura kansa ya kirkiri abin da baya addini face ya takura kansa. Duk inda ka ga wani tsanani, sai ka samu ko wani abu ne na shirka, ko wani abu bid'a aka kirkiro aka dora wa kai, ko wani abu ne na al'ada. Amma shi addinin a tsarinsa iya da sauƙi. Sai dai watakila shirkoki da bid'o'i da al'adu da muka saka su suke takura mu. Yanzu kayan aure kadai, mutum nawa ya hana aure? Amma babu ayar da tace sai an yi. In kai kyautatawa ce. In aka ba mutum mace aure babu kayan aure, babu damuwa. In ta je gidansa, haƙƙi ne shi ya tufatar da ita. Ka je ka duba al'adar Saudiya, wa zai cika maka akwati ya ce sai ka kai gidan baban yarinya a baka? Amma kai da kanka da za a kawo maka, sai ka yi tanadin me za ka bata. Tana zuwa sai ka fito da sabbin kaya ka ce ga kayan sawanta. Mu kuma muka takura iyayen mata, sai a ce sai ta uban yarinya ya yi gado, ya yi kujeru, ya yi fridge. Haba, an masa adalci? Kai za ka kwanta akan gadon ɗakinka ne, kujerun sai an kawo maka, gadon sai an kawo maka, TV sai an kawo maka, fridge sai an kawo, talabijin sai ya kawo. Duk ɗorawa kai ne. Kai miji, haƙƙinka ne ka yi kayan da matarka za ta yi aiki da shi a ɗaki. Ka sayi gadonka, ka sayi fridge ɗinka, ka sayi talabijin ɗinka, ka sayi rediyonka. Ita kuma a ka'ida ba a ce da sama sai ka haɗa wasu akwatuna ka kai ba. Wani ma aka kai sai a ce an duba akwatin kaza da ka kawo an daina yayinsa, sai ka kawo mai sabon yayi. Kuma ga mu da jarrabawa, sai mu yi ta kinkimo abubuwan da ma ci gaban mu bai kai ba. Misali mai sauƙi yanzu, akwati mai taya. Da Allah mun kai inda ba ake aiki da akwati mai taya shine Turai, da za ka ga akwai hanyar mota, akwai na mai mashin, sannan ga mai tafiya da kafa yana jan akwati. To ka ɗauko akwati mai taya ja ake, an shiga lungun angosu ba kwalta sai kwata, an kinkime shi a ka. To waye ce akwati mai taya ya hauka? Waye ce? Ai duka sa kai a wahala ne. Kuma matsalar shine mu ba mu iso wajensa ba. Yanzu kuma in za a samu wani sabon yayi, to sai mu shiga uku. A samu wani virtual ko digital akwati da za a buɗe shi da remote control, ko aka yi setting aka matsa sai tashi sai je gidansu amarya ya sauka. To daga ranar ran da ka kai mai tasa ce dan ne yayin mai taya, ga yar Alhaji Ibrahim ai an kawo mata, ai mai fuka fuki ne da kansa ya zo gidan. To yanzu shikenan an ƙara buɗe mana wani aiki. Mu kuma mu ɗora wa iyayen mata aiki na me? Na sai sun mana kayan ɗaki, gadon kwanciyanka ma sai an maka. Duk waɗannan kaga al'amura ne da na al'adu ne. In aka yi su in akwai wadata ba laifi ba ne, amma a tilasta sai an yi a matsayin rukunin aure ko sharaɗin yin aure, to wannan kuma ita ce matsala. An yin ma ba a huta ba, a yi ta gutsiri tsomi fa bai sa kaza ba, kaza ma bai sa ba. Akan wannan tun ba auren ba kowa yana fushi da kowa. Allah ta'ala ya kare mu. La tudarra walidatun bi waladiha, kada a cutar da uwa da ɗanta. Idan uwa na shayar da ɗa, kada a cutar da ita. Cutarwa kala kala ne, saboda dukkan nau'in cutarwa tsakanin uwa da uba, ko uba da ɗa, ko ɗa da uwa, ko ɗa da uba, haramun ne a Musulunci. Ga hadithi mashhuri da kowa ya san shi, la darara wala dirara. Annabi ya ce ba cuta ba cutarwa. Wannan hadithi ya cikin Sahiha, hadithi ya 250. La darara wala dirara, babu cuta ba cutarwa. So haka idan mace ta haihu, sai ta duba menene cutar wanda zan yi wa ɗan nan, in akwai sai ta ƙi shi. Menene cutar wanda zan yi wa babansa, sai ta yi avoiding. Shi ya duba menene idan na yi ɗana zai cutu da ke shan nono, sai ya kauce masa. Menene idan na yi iyalina da ta haihu za ta cutu, sai ya nisance shi. Sai ya yi kishiyar cutuwa, shine abin da za a amfana da shi. Nonon ɗa yana da matuƙar muhimmanci ga ɗan, yana da matuƙar muhimmanci ga uwa. Iya cikin kuskure mace ta haihu sai da ta ɗauko wata ta shayar, sai ta hana ɗa shan nonon jikinta, sai a ce za a ba shi nonon da aka yi shi a kwalba ne ko aka yi shi a kwali, sai a je supermarket a sayo. Wannan ɗabi'a ce ta Turawa. Amma mu Ƙur'ani ya mana wasiyar mu shayar da 'ya'ya sama da shekara 1400 da 'yan kai. Amma da a Europe ba sa wannan. Sai dai ɗan aka sha ba zai sha nonon mamar ba, Sai dai a riƙa bashi a cikin wata kwalba a je a siyo, wai sai a ce an kwaikwaya. Ba zai taba zama ɗaya da nonon uwa ba. In aka hana ɗa nonon uwa, an cutar da shi, an cutar da ɗa da uwarsa. In ita ta hana, ta cutar da ɗan, ta cutar da uban. In kuma tana shayarwa, uban bai kula da ita ba, ya batta duk abubuwan da take buƙata na jin daɗi ta gina jikinta ya ya cutar da ita. Ita ta hana ɗan, ta cutar da ɗa, ta cutar da uban, ba ta bashi mama ba. Uba ya cutar da ita bai bata abin da ya ce ta ci dan nonon ya samu ɗa ya sha ba. Idan mata suka haihu, suna bukatan calcium. Calcium kaɗai rashin sa a jiki sai ya kawo musu matsala. Suna bukatan ƙarin calories up to wajen 500 calories. Suna bukatan protein, minimum 25 grams ake bukatan ƙari. Wannan kullum everyday tana bukatan a ƙara mata. Sai ta haihu sai ta ce abin da ake ci a gida kawai shine tuwon masara da miyan kuka, ba za ka yi wani yunkuri ka kyautata mata ba, an samu matsala. Sai ka taimaka mata da proteins, ka taimaka mata da ƙarin fat, ka taimaka mata da ɗan carbohydrate ko starch da bai yawa ba, sannan a samu vegetables, a samu fruit wanda zai kyautata wa jikinta. In ka hada wannan shine kaga an cutar, shine la tudarra walidatun bi waladiha. Kowa sai ya kiyaye haƙƙi. World Health Organization yanzu da suka fahimci illa na rashin ba wa 'ya'ya nonon iyaye, sai yanzu suke ta campaign a Turai a riƙa ba wa iyaye nonon 'ya'ya nonon iyaye, a riƙa ba su, saboda da ba su yi. Saboda yaro idan ya sha nonon mahaifiyarsa yana samun wasu fa'idodin da in wani abu ya sha ba nonon uwan ba, ba zai samu ba. Daga ci suka ce yaro yakan zama highly intelligent idan ya sha nonon uwa. Sun auna basira wanda ya sha nonon uwa ya fi na wanda aka bashi wani abu ba nonon uwarsa ba. Ran da aka hana ɗa nonon uwarsa ake bashi wani abu, so da Allah an cutar da shi ko ba cutar da shi ba? Kaga daga nan basirarsa ta samu matsala. In kuma ana bashi nonon uwar, uwar baka bata nutritious abubuwa ne dace ta ci, wannan nonon ko an bayar din ba zai cire ɗan a cikin halin yunwa ba, zai samu malnutrition. Idan kuma ya samu wannan, kaga kai kuma uba ka cutar. Ɗan da ya sha nonon mahaifiyarsa yakan taimaka masa da ikon Allah ya samu sauƙi na kamuwa da ciwon kansa. Ita uwar da ke ba da nonon, shan nonon da ɗa yake, insha Allah ta'ala, bincike na WHO da kuma research na Harvard Medical School ya ce yana nisantar da su daga kamuwa da cuta ta me? Da cuta ta kansa. Dalilin me? Dalilin shan nono. Hada ovarian cancer yana iya kare su, da breast cancer da ovarian cancer. Duk dalilin shan nonon uwa da ikon Allah ana samun kariya daga me? Daga waɗannan cututtuka ɗin. Saboda uwa ta ba wa ɗa nono ya sha, sai ta samu kariya, shi ma da ikon Allah sai ya samu kariya. Sannan shan nonon uwa yana hana ɗa samun matsalan obesity, shine irin mummunan ƙiban nan. Yaron da aka bashi wani nono da ba na uwa ba, sai kaga kora mata yawa ko kuma ƙiban yayi yawa. Amma nonon uwa, tun da hikima ce ta Allah, za ka ga ƙibar ba ta yawa kuma sirarantan ba ta yawa. Allah ta'ala yana kare shi daga wannan cuta ta obesity dalilin wannan. Sannan shan nonon uwa yana rage wa uwar tsammani da kuma yiwuwar kamuwa da cuta ta diabetes, cutar shuga kenan ko? Yana kuma kare ɗan da ikon Allah daga tsammanin ya iya kamuwa da cuta ta diabetes. Duka waɗannan za ka ga bincike ne na WHO, UNICEF, Harvard Medical Schools, wanda mu dama muna yi. Amma turawan da ba su yi su ne yanzu ake fahimtar illar abun a jikinsu, sai ka ga mutum obesity ya masa yawa. Cutar kansa su tafi dama. Mu kuma duk da sauƙi a wurinmu in an kwatanta da me? Da wurinsu. La tudarra walidatun bi waladiha, kada a cutar da uwa da ɗanta, wala mauludun lahu bi waladi, kuma kada a cutar da uba da me? Da ɗansa. Saboda an hana ɗan nonon, uban zai iya cutuwa, sai a haifa masa ɗan da zai taso da wata irin matsala, saboda an hana shi abin da yake buƙata a haƙiƙanin zangon da yake bukatan wannan abun. Kuma ɗan da yake shan nonon uwa ya fi samun energy, ya fi samun ƙarfi. Ƙarin amfanin nonon tsakanin uwa da ɗa ɗin shine yan uwantaka ya fi ƙaruwa tsakanin uwa da ɗa idan ɗan ya sha nononta. Wannan yan uwantaka ɗin ya fi kulluwa. Wannan kuma ba a hadisi ko a Qur'ani ba nake magana ba, bincike na Turai WHO sun tabbatar da haka. Harvard Medical School sun nuna da wannan relationship ɗin ya fi ƙaruwa. Ke za ka tura waɗanda da ba su shayarwa, sai ka ga ɗa a yanzu shekararsa 18 ba ruwansa da babansa, ba ruwansa da uwarsa. Kowa is independent, kowa ta kansa yake yi. Yanzu suka fara gyara, sai ka gan an buɗe shops, in sai ka je ka ga irin manyan shagunan su na da suke yi ko na kayan sawa, A can irin Next Shop haka, su Clark Shop da sauransu, Sainsbury's, za a ga sai an buɗe wani wuri na shayar da nono yanzu. Saboda me? Saboda an gane amfaninsa. In uwa ta zo ce fa ne ɗan ta yana son nono, sai ta shiga ciki, sai ta shayar da shi nono, ta fito ta tafi abunta. Amma da ba su da shi. Mafhum? Tayyib. Wa alal warisi mithlu dhalik. Al warisi ai shine warithul maulud, wanda ya gaji al warithul mauludi la, wanda ya gaji baban ɗa. Kamar a ce an haifi yaro, watansa 2 ko 3, sai Allah ya ɗauki rayuwar babansa. To sai aka ce yanzu wa zai kula da su, da uwar da ɗan da aka haifa? Ga wanda yake waliyin su, sai a samu wani wanda yake guardian ɗin su ya kula da su. So duk waɗannan haƙoƙin da ya hau kan baban ɗa na kula da uwa da ɗa, to yanzu tun da an baka kai ne waliyin su, to nauyin ya dawo kanka. Shine wa alal warisi mithlu zalik. Waɗannan ka'idodi din, in uba baya nan ko yayi tafiya ko babu contact da shi ko yana halin jinya da bai san halin da yake ciki ba ko ya rasu, to duk wanda ya zama shi yake kula da su, yanzu nauyin ya dawo kansa. Dole ya tsaya ya tabbatar da an kula da lafiyar uwa, an kula da ɗa, an kula da komai da komai nasu. Duba fa addini, ba a ma bar mace a halin ba aka ce sai kuma a kawo wani ya kula da ita. Shine wa alal warisi mithlu zalik. Wannan ya dawo kansa. Mithlu zalik ba a ce nahwu zalik ba, wato kwatankwacin nauyin da ke kan uba, wannan nauyin yanzu ya dawo kan wali, wakilin uba. Shine wakilul waliyyi kal waliyyi. Wakilin waliyin ɗa ya zama kaman waliyi ne, ko wakilul wakili kal wakili. So zaka yanzu in wakilin wakili ne, to ya zama wakili. In wakilin waliyi ne, to shine waliyin yaron. So dole dole ya kula da lafiyarsa, me ake bashi, wace damuwa yake ciki. Mafhum? Tayyib. Fa in arada fisalan, idan suka yi nufin yaye tsakanin uwa da uba, labudda an taradin minhuma, sai da yarjejeniya. Kalmar fisal da wannan akwai ƙarin guda biyu a ƙur'ani da suka zo, babu laifi ko rabin ayoyin aran ma ya kawo mana.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا.
Waɗannan wurare guda uku su ne Allah ta'ala ya kira yayaɗa a raba shi da nonon uwa. Abin da ake cewa yaye shine fisal ko a ce fitam, duka ɗaya ne. Na farko shine a nan ayar a Bakara, aya ta 233. Na biyu ayar farko da aran ma ya kawo, Suratul Luqman, aya ta 14: wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu. Ɗaukan ciki da yaye, sai Allah ta'ala ya ce yayansa wata 24, 24 months shine na yaye. Mafhum? Tayyib. Sai kuma aya ta biyu, Suratul Ahqaf, aya ta 15 din: wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Kaga fisal. To waɗannan su ne ayoyi guda uku da kalmar yaye na raba ɗa da nonon uwarsa ya zo a cikin Ƙur'ani, a waɗannan ayoyi guda uku. Kuma shayarwa jiya muka ce an ambata guda 11 a Ƙur'ani. Don haka da na yaye da na shayarwa sun zo ne a cikin ayoyi ɗaiɗai guda takwas a Ƙur'ani a cikin surori guda bakwai. Shine ka samu Bakara aya ta 233, ka samu cikin Suratul Nisa'i aya ta 23, ka samu cikin Suratul Hajji aya ta 2, sannan ka gangara cikin Suratul Qasas ka ɗauko aya ta 7 da aya ta 12, sannan kuma ka shiga cikin Suratul Qasas a yanzu ko? Suratul Luqman ka ɗauko aya ta 14, ka gangara zuwa Suratul Ahqaf ka ɗauko aya ta 15, sannan sai ka shiga cikin Suratul Talaq ka ɗauko aya ta 6. In ka tara sai ka ga an ambaci shayarwa sau 11, yaye sau uku a cikin ayoyi guda bakwai a wurare kamar guda takwas. So don haka fa'in arada fisalan, idan suka yi niyyar raba ɗa da nono za a yaye shi, an taradin minhuma, Allah ta'ala ya ce dole ya zama akwai taradin, yarjejeniya.
Idan ka'ida yaro bai kai wata 24 yana shan nono ba, sai uwa da uba za su yi yaye, ko ɗaya yana so a yaye ɗan, sai ya shawarci ɗayan. Sai uba yake sai ce, ina ga Hajiya ko Ummu Abdullah ko Ummu wani, ina ga ya dace a yaye yaron nan. Me dalilin ka kaza? Ni fa gaskiya ina ga bai kai a yaye shi ba wani. A'a, ya dace a yaye. A'a, bai kai a yaye ba. Sai saɓani ya shiga tsakani. To a nan ba za a yaye shi ba. Me dalili? Sai an samu taradin. Dole sai uwa da uba sun yi amince. Uba bai da iko a ƙashin kansa ya ce dole sai an yi, a wurin ba a masa biyayya sai uwar tana so. Ita uwa ba ta da ikon uba ya ce no ta yayi, sai an samu taradin, shine yadda daga ɓangarori guda biyu, haka Allah ya faɗa. Amma in ya kai wata 24, to a nan ana iya yi. Amma in bai kai ba, sai an samu taradin, yarjejeniya na me, na abin da za a bashi a yaye shi. Sannan wata shawurin, a lokacin in ba su samu yarjejeniya ba ko kuma sun samu yarjejeniya, sai su nemi shawara na ma'abota ilimi. Shine a duba wani likitan da ya san nutrition ko ya san yaye ko kuma pediatrician wanda ya san likitan yara, sai a je wurinsa sai a shawarce shi. Shine sai a yi shawari. Ƙur'ani ya mana umarni da shawari. Hatta annabi da ake wahayi, Allah ya umarce shi da shawari.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
A cikin Suratu Ali Imran aya ta 159, Allah ta'ala ya ce wa shawirhum fil amri, ka shawarce su cikin al'amari. Annabi ake yi umarni. So ba a yaye sai an yi shawari. Idan bai kai wata 24 ba ko kuma ana ga iya da wani cuta, to sai a yi shawari a ga ya dace a yaye ko bai dace ba, sai a tafi wajen likitoci. Annabi da kansa aka masa tambaya akan al'amarin da ya shafi agriculture ko health ko wani abu, lokaci zai ce wa sahabbai, ku tambayi wanda suka sani. Ga hadisi a Muslim da ya ce antum a'lamu bi amri duniyakum wa fi riwayatin bi umuri duniyakum, hadisi na 2363. Ku ne kuka san al'amarin duniyanku. So da haka sai a binciki likita, muna so mu yaye saboda kaza, ko muna so mu yi jinkirin yayewa saboda rashin lafiyarsa, to sai ku nemi shawari. Ba kuma an tarabin, sai kun yi yarjejeniya. Sannan uwa da take shayar da ɗa, daga cikin abin da ke da muhimmanci wasiyar Qur'ani shine ana son ta riƙa yawan cin dibino wanda yake fresh date, irin fresh ɗin nan mai ɗan laushi wanda za a gan shi kamar bai gama nuna ba. Wannan iya da matuƙar muhimmanci, matuƙar muhimmanci ga uwa da ke shayarwa a yawaita saya mata dibino, ba busasshe ba, dibino da za a gan shi fresh ɗin nan wanda ake ce masa rutab. Arama, za ka nemo aya?
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Cikin Suratu Maryam aya ta 25, da Maryam ta haifi Isa alayhi salam, Allah ya umurce ta wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla tusaqitu alayki rutaban janiya. Shine rutab. Rutab, to wannan dibino rutab iya da matuƙar muhimmanci matan da ke da juna biyu su yawaita ci kusa da haihuwa, sannan in suna shayar da yaro su yawaita cin dibino rutab. Wannan wasiya ce ta Qur'ani mai muhimmanci, in ana yi za a ga amfaninsa. So a lokacin sai su shawari. Wa in aradtum an tastardi'u, idan kun yi niyyan ku ba da shayar da yaro ga wata, akwai uzurin da ke sa a bayar. Misali, ko uwa ta rasu, dole za a ba wata da shayar. Na biyu, ko uwa ba ta da lafiya, akwai cututtukan da idan uwa na da shi, bisa ga Harvard Medical School research nasu da kuma irin Healthline, ba a son uwa ta shayar da ɗa nono a lokacin da take cikin wannan cutar. Kamar uwar da ke da cutar kanjamau, HIV AIDS, ba a so ta ba wa yaro nono saboda iya ɗauka a wannan hali. Uwa da take shan hard drugs wanda shan su haramun ne a musulunci, kamar marijuana ko cocaine, ta ba wa ɗa nono haramun ne, babu, saboda zai iya cutar da shi wannan abun da ake. Uwa da ke da cutar tuberculosis da yake active, ba a so ta ba wa ɗanta nono a lokacin, zai iya cutar da shi. Uwar da take yin abin da ake cewa radiation therapy, kamar yadda ake yin radiation na kashi, to akwai radiation therapy. A lokacin da ake radiation therapy, ba a son uwa ta riƙa ba wa ɗanta nono a wannan lokacin. A lokacin da uwa take cancer chemotherapy, ba a son ta riƙa ba wa ɗansa Ɗanta nono a lokacin, saboda wannan abin da take aiki da shi a lokacin da ake mata zai iya cutar da ɗan. So waɗannan na daga cikin cututtuka da idan uwa tana da shi a lokacin ba a so ta shayar da ɗa, larura ya faru, sai a nemi wata mai shayarwa ta shayar da shi. Shine wa in arattum an tastardi'u auladakum, in kun yi niyyan ku nemi wata ta shayar muku da 'ya'yanku don irin waɗannan jarrabawa da kuka samu kanku a ciki da bai dace a bata a bashi nonon uwa ba. Shi kansa ɗan akwai cutar da ke hana a bashi nono, ina ga shine galactosemia. In ɗa yana da wannan, in ya sha nonon uwa baya narkewa. To a lokacin za a yi neman wata mai shayar da shi da nononta zai iya narkewa a jikinsa, ko kuma za ta kula da shi ta shayar da shi ba sai ta ba shi nono ba. So da haka ana samun uzurin da ke hana uwa ta shayar ko shi ɗan a hana ba shi wannan nono ɗin. Mafhum? Tayyib. Fala junaha alaikum, babu laifi gare ku, idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, idan kun biya masu shayarwan kuɗin da za ku shayar. Mu a yanzu ba mu gane a ƙoƙarin mata na shayarwa ba, saboda mai ana shayarwa kyauta. Ka je ka Europe, kamar wuraren da na san Allah ya jarraba mutum ya rayu a wurin, ka ce za ka ɗauko mace mai shayar da ɗa gida, ka ga albashin. In kai wasa, albashinka na wata a Najeriya ba zai iya biyan kuɗin shayarwar sati ɗaya ba duk in ka tara. Sai ka ga shayar da yaro ɗaya ana buƙatar pounds 1,000 ga mai shayarwa kawai ta zo ta riƙa shayar da shi. In ka yi lissafi yanzu a naira, maybe naira 550,000 a yanzu ko abin da ya kama da haka a wata, in dai ba albashin ƙaran momi ba. To kaga ai ba zai yi ba. To shi sa in mu a nan ba mu da al'adar ɗauko mai shayarwa. Inda Allah ya jarrabe mu da za ka ga a nan za a riƙa kyautata wa matan da ke shayarwa, za ka gane ba ƙaramin nauyi suka ɗauka maka ba. Kuma ko yanzu iyalinka ta samu halin rashin shayarwa, ka ce a ba da wani ta shayar, in dai aka ce wai a irin birane ne, ba a ƙauye za a yi ba, a cikin Abuja ne, a Lagos ne, a Port Harcourt ne, a Kaduna ne, musamman zaɓaɓɓun wurare, to za ka sha mamaki. Kuɗin kawai na transport ɗinta everyday ya ishe ka. In kuma a gidanka aka ba ta ɗaki, to shikenan, ka ki ƙara aure, ka ƙara aure baka sani ba. Shine ne saboda budget ɗin ya ƙaru a kanka, kawai kwana ne ba a rabawa, amma sai ga hidimar ya ƙaru. So waɗannan abubuwa da dama da iyalai suke yi, dole a riƙa appreciating, ana kyautata musu, ana kuma kawar da kai daga kurakuransu da ba su taka kara sun karya ba, wanda suka yi tsanani a gyara musu, kuma a kyautata musu usulubi a wurin gyarawa din. Wattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah. Mu dai dage mu kammala ayan nan aran ma. Ku yi takawa zuwa ga Allah, ku zama masu cikakkiyar biyayya gare shi. Wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, bima ta'amaluna, ga duk abin da kuke aikata, basirun, mai gani ne. Wannan ƙarshen ayar ya gaya mana cewa kashedi ake mana ko ba kashedi ba? Wallahi ya fi kama da kashedi, don ba a ce gafurur rahim ba, sai aka ce bima ta'amaluna basir. Duk abin da kake yi magidanci wa ɗanka ko ƴarka akan shayarwa ko kuma ga uwar, Allah ya ce a gaya maka yana gani. Ai wannan ya fi kama da kashedi. Saboda me? Saboda haƙƙi ne da ba kullum muke kiyaye shi ba. Ya fi kama da kashedi ake mana, ku kiyaye ba, Allah yana gani. Ka bar mace ta haihu, kana da arziki, ka batta da tuwon dawa da miyan kuka. In aka yi magana ka ce ai sun fi ƙara ƙarfi. Ƙarfi ake so ta yi ita matar? In ƙarfi take wrestling ake da ita ko judo ko boxing za ka auro ta ne? Ai ba ƙarfi ba dambe za ka je ta ba. Lafiya ake so ta yi, ba ta ƙara ƙarfi ba. So mu kiyaye waɗannan abubuwan da muke, Allah yana gani. Su ma iyaye mata suka zalunci 'ya'yan da muke haihuwa, Allah ya ce a gaya musu yana gani. Saboda a wannan kashedin ya shafi kowa, ya shafi uwar da ta haihu, ya shafi uban da aka masa haihuwa. Shine kowa ya kiyaye haƙoƙin junansa. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye haƙoƙin juna. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.